Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wani abu wanda zai iya zama mana matsala idan muna aikata shi, domin mu kiyaye kanmu kuma mu kare lafiyarmu cikin sauƙi ba tare da mun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah yau za mu tunatar akan wani abu wanda idan mutum yana aikata shi to zai iya zama ya bashi matsala a tare da shi ko a cikin shi, ko kuma ya zama mara poison ma haka. Shine kuma abin da za mu yi magana akai shine shan ruwa bayan mutum ya sha fruits. Ma'ana yanzun nan ka sha wani abu daga cikin fruits, kuma yanzun nan ka sha ruwa, kana sha ka sha ruwa, to lallai zai iya baka matsala. Ya kamata idan mutum ya sha fruits ya ɗan jira, ya ɗan jima a ɗan jikin shi, sannan kuma sai ya sha ruwa amma yana jin ƙishirwa. Kuma yawancin fruits ɗin ma ruwa ne ma. To lallai ya kamata mu kiyaye wanda wannan yana iya zama poisonous, ma'ana abin da zai zama zai illata mu, zai cutar da lafiyar mu. To lallai shi yasa muka ga ya kamata mu kawo domin ya zamana mun kiyaye kuma mun amfana kuma mun sani. Kuma shi wannan musamman ma idan mutum ruman ya sha, ruman wani ɗaya daga cikin 'ya'yan da ake amfani da shi ake sarrafa shi a haɗa magunguna daban-daban, ruman. To lallai ya fi haɗari ma mutum da ya sha ruman kuma ya zo ya sha ruwa. To lallai ba a son wannan domin yana da haɗari, yana iya illatar da lafiyar mutum. Don haka ya kamata mu sani, mu sa a kunnuwanmu kuma mu kiyaye. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.